Tunaninka ni ɗin ban san darajar kuɗi ba? Kullum tunanina shine game da makilin na goge baki, wanda da ƙyar nake matsawa ya fito. Mayafin da nake lulluɓa baya isa ta lulluɓa jikina gaba ɗaya. Ya game da haka kuma? Kai, tsaya ka ji wani batu, ka ji ba? Muna karyawa ne da safe 8 saura, daga nan kuma mu da abinci sai ƙarfe 4 daidai. Kuma a wannan lokacin idili guda biyu ne kawai zamu ci. Kuma muna hakan ne ma domin daƙile yunwar da muke ji, mu ajiye ragowar kuɗin. Idan mun ji kuma muna sha'awar shan wani abun, muna kashe rufi 12 ne ni da ba sha. Mi odar shayi kofi biyu ya ishe mu. Bayan nan kuma daga gida muna tattaki ne kafin ya kasance mun hau mota wacce za ta kama makaranta, kawai domin maintaining ɗin kuɗaɗen mu. Rufi 3 muke kashewa gaba ɗaya saboda sanin darajar menene kuɗi. Wani lokacin ma idan muka makara sai dai mu tafi a kafa, saboda hakan ya zama dole gare mu. Bayan mun je kuma makaranta, mun fi mai da hankali akan karatun mu, saboda kar mu tunanin cewa muna so mu ci wani abu, saboda ba ma da isasshen kuɗi. A kullum kwanaki kawai suna kwanar da mu ne, amma mu ke da alhakin sarrafa su ta hanya mai kyau ko kuma akasin haka ƙwarai. Abin da muke kashewa a kullum gabaki ɗaya baya fi rufi 30. A kwana 2 kuma muna kashe rufi 60 ne, a kwana 4 rufi 120, domin shakkun cewa kar wata ya zo mu ga mun kashe rufi 5,000 mu ankara ba. Idan ba mu sarrafa kowane rufi daidai da matsayin mu a rayuwar nan ba, to shi rufi zai sarrafa mu sannan ya koya mana hankali.